Maudu'in da za mu yi shine alhikma fi da'wati ila Allah, shine hikima cikin kira zuwa ga hanyar Allah. Allah ya ce a cikin littafinsa mai tsarki: Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lam biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Nan Allah yana gwada mana udu ya Rasulullah, kai kira, in za ka kira mutane ba ko ina za ka kira su ba, zuwa ga sabili rabbik, hanyar Ubangijinka. Amma in za ka yi kiran nan bil hikma, ka sanya hikima a ciki da mau'iza da wa'azi alhasana mai kyau. Kuma in abin za ka yi, za a yi mujadala ne, wajadilhum, ka yi jayayya da su, billati hiya ahsan, da abin da yake mafi kyawun yadda zai jawo hankali, ba zai jawo tashin hankali ba. Inna rabbaka, hakika Ubangijinka kai sallallahu alaihi wasallam, shine a'lamu, masani, biman dalla, ga wanda ya ɓace, an sabili, ga barin hanyarsa, wa huwa alam bil mutadin, shine kuma masani da wanda suke shiryayyu. To kaga nan Ubangiji ya umarci da'awa zuwa ga awa ana yi ne zuwa ga hanyar Allah, mutane su gane menene hanyar Allah. Sai kuma Allah ya ce shi ya fi sanin wanda ya ɓace ga barin hanyansa, shi kuma ne mafi sani ga wanda yake shiryayyu. Kaga wannan yana nuna mana da'awa babu bai da wani manufa ke yanda za ka kawo mutane kan hanyar Allah, su zama mutanen Allah, su bi Allah kan tsarin da Allah shi ya shirya, ba kan tsarin da su suka shirya ba. Hadhihi al-ayatul karima, wa ga aya mai daraja, tubayyinu al-malamih al'ama, tana nuna mana wurin duba game limanhajin da'awa da tsarin kira zuwa ga Allah. Inda yake ce ud'u ila sabili rabbik, kira zuwa ga hanyar Ubangijinka tabaraka wa ta'ala. La yuwajjahu hadha al-amr bidawa ila rasulihi illa wa huwa ya'lamu annahu sayunaffiz. Allah bai fuskanci manzon Allah da wannan magana ba, sai dai ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki da wannan hikiman nan, ya sanya hikima ya kiraye mutane. Shi ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafiyar da hikima na da'awa din. Kuma dole ne mai da'awa wa ya tahammal mas'uliyata, ya yi haƙuri da wahalhalun da ke ciki, ya gamu da waɗanda ba su da hankali, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamu da marasa hankali. Misali ɗaya shine ranar da balarabin ƙauye ya zo ya yi boli a masallaci, kaga al'umma sun tashi sun firgice, za su zo su tasar masa da hankali. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ya kwantar da su, ya ce a'a, ba haka ake da'awa ba. Wannan ya zo ne bai sani ba, yana son ya sani, shi yasa ya kusa da mu, da shi bai kamata a fuskance shi da wani tsanani ba. To kaga wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna ma al'umma cewa bai dace ana sa tsanani cikin sha'anin dawa ba, saboda Annabi sallallahu alaihi yana cewa bashiru wala tunaffiru, bashiru, ku ba mutane bushara ta fannin in sun riga sun riƙe hanyar Allah, wala tunaffiru, kar ku yi maganan da za ku kai ku walakanta mutum har ma ya fushi da addinin gaba ɗaya. Wannan shine Ubangiji ke umarninmu da shi, shine yake cewa ai ud'u, ikira bi ma'ana dullan nas, shiryar da mutane, war shirhum sabila rabbik, tafarki Ubangijinka. Asabil huwa tariq, shine hanya, wal manhaj shine kuma tsari, wal hikma mawdi. Abin da ake ce ma hikma shine aje abu ta inda ya dace. Walakin limadha tahtaju dawa ila Allah hikma? To me yasa kira zuwa ga Allah ke bukatan hikima?
Li'annaka la tad'u ila manhajillah, domin ba kowa za ka kira shi zuwa ga hanyar Allah ba, illa man harafa an hadha manhaj, sai dai wanda ya bar tsarin Allah shi za ka yi matsawa na yau dawo kan hanyar Allah. Tajidu alifa, ka zo ka samu wanda za ka kira shi nan, alif almasiyata, ya saba da sabon Allah, wa ta'awwada alai, ya tashi cikin sabon Allah. Wala budda laka, ashe dole ne akan ka an turaffika, ka tausaya mishi, kamin da turjahu amma alifa, ka fidda shi abin da ya saban ya so, wa tuqimahu, ka daidaita shi alal manhaj sahih, kan hanya wanda yake daidai. Fashiddatu, kaga tsanani, wal urfu, da ƙarin tsanani, fi dawa, cikin kira zuwa ga Allah, misal hadha tunfiru, kana koran mai shi kenan, li'annaka tajma'u alai shiddatan, domin ka ƙara mishi tsanani biyu kenan, shiddatu da'awa, ga tsananin da'awanka, ga tsananin kuma rashin hikimanka, wa shiddatu tarkihi lima ahabba, ga tsananin kuma abin da yake so kana son ya bari, abin da ya saba kana son ya bari. Fa iza ma salakta ma'ahu maslakan lin, in ka shiga hanya wanda yake na tausayawa da sannu sannu, ka kyautata yadda za ka zubo dawanka, tsawa aka kaga zai bi ka yadda kake so. Ma kana alai min muhalafat manhaj, naurin tsarawa. Zancen da za mu yi ya so mu rufe kan shine an mai da labari cewa imamuna Hassan da Husaini wani rana sun ga wani ƙofo yana alwala, bai iya alwala ba. To, wanga ya duba alwalan da tsofon ga yake yi, bai iya alwala ba. Sai suka juyar da suka kirkiro gaddama tsakaninsu, kamar suna gaddama ne. Alhassan ya ce, "Husaini, baka iya alwala ba." Husaini ya ce, "Kai ma Alhassan baka iya ba." Suka zo wurin wannan tsofo suka ce, "Baba, to Allah ka duba, muna gaddama ne, muna neman baba ka rage mana hukunci, ka yanke mana hukunci." Shi ne wannan baba ya ce, da ya duba Alhassan ya yi alwalan shi yadda ya kamata, ba kuskure. Husaini kuma ya yi alwalansa yadda ya kamata, babu kuskure. Nan ne baban ya ce, "Yara, kun zo ku koyan mini da alwala ne, ni ne ban iya ba, amma naku ne daidai." To kaga wannan hikima ne, bai tsawaci wannan baba ba, su tsawaci wannan baba, amma ta hikima sun dawo da shi. Dan shi a taƙaice nan muke ga kamar za mu takaita kamun ranar da insha Allah za mu sake saduwa. Ina fata ɗan guntun zance da muka yi, Allah sa ya amfane mu duniya da lahira, kuma da kuke hidima addini, Allah ya
Amin.
kuma ya karfafi al'umman musulunci, Allah ya karya karya da masu karya, Allah ya karfafi gaskiya da masu gaskiya.
Amin. Awesome. Awesome. Sheikh wato Yunus Ustaz Akbar Malam Sofo daga Bawku shi ke tare da mu a wannan lokaci, ya ba mu dan kaɗan. In Allah da ranar Asabar mai zuwan ga, in an ka buga kuma a 8 p.m., ƙarfe 8 agogo na Ghana kenan, na dare kenan, ƙarfe 8 na dare agogon Ghana, ƙarfe kuma 9 na dare agogo na Najeriya. Sheikh ya kasance tare da mu, mu ci gaba. Sheikh, an wannan lokacin nan muna maka godiya ƙwarai da ka zo ka kasance tare da mu kuma ka yi muna wannan bayani. Kuma wata baiwar Allah ta rubuto wai karatun da yadda kake karanta Alkur'ani na gaskiya ka bari sun ji daɗi ƙwarai. Ni man na gaya musu kaman ba ku gan komi ba, in Allah ya kai mu ranar Asabar, in Allah ya yarda, 8:30 p.m. GMT, bawan Allah na ya kawo mana so much more. Sheikh, muna hope ka have a good night, muna ce maka salamu alaikum, Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Thank you. Bawan Allah na ya zo ya engage, ya cika alkawali, ko da yake initial ya samu wani difficulties na networking shi, amma daga baya ya stabilize, ya yi bayani. Muka dawo mun ci gaba, mun ci gaba, kuma karatun ya yi karatu. Wannan bawan Allah, wanda suka san karatun shi sun san shi, bai daga kai, bai girman kai, amma yana karatu ka san kamar malami ke karatun da ka sani, kuma bai zuwa yi karatu kuma ya zagi, ya ci mutunci.
Zai aje maka fact nan ne ya kama anya ya barka ka yi nazari abin da yake ka saurara. An can wannan lokacin shirin nan, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Suna na Fuad Umar na hope dukan ku have good night. Na ce muku salam.